Haka ya karantar da mu na cewa lallai duk ibada da za ka yi, ka yi ƙoƙari da zamanto ta yi daidai da koyarwar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da al'umma. Sannan cikin ibadun da za ka yi a cikin wa'annan kwanuka ko a gobe, ka yi ƙoƙari ka zama cikin ibadar da kai al'umma sun amfane ka. Kai zanto ibada ta taƙaita iya tsakaninka da mahaliccinka, ya zanto cewa ka taƙaita ibadar iya karatun Alƙur'ani da zikiri da hailala da tahmidi da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Yi ƙoƙari ka ga cewa wani abu ya shiga tsakaninka da wani na sadaka, musamman abin da ya shafi abinci ko kuma farrantawa wanda yake cikin wata damuwa, ka yaye masa wannan damuwar, ko wani marar lafiya da wani abu ya gagare shi na magani ko wani abu makamanci irin wannan, ko wasu kalmomi da zaka gaya masa daɗaɗa. Domin mara lafiya wani lokacin ba magani kaɗai yake da buƙata ba, hatta kalma mai daɗi in ka gaya masa ka yi aikin alkhairi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa alkalimatu tayyiba sadaqa, hatta kalma mai daɗi ita ma sadaka, ita ma duk ta shiga cikin ayyukan alkhairi da ake so a gudanar cikin wayannan kwanuka masu albarka, musamman wannan rana ta gobe ta rana Arfa. Dan ka zama cewa ka yi ƙoƙari ka aikata wani sababi daga cikin sababan da zaka samu wanda Allah subhanahu wa ta'ala shiga cikin wayanda Allah subhanahu wa ta'ala yake shigar da su cikin bayin da yake musu gafara. Domin kai sa'a ka dace ka shiga, to ka dace kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu dinga neman gafarar Ubangijinmu kullum, mu dinga tuba zuwa ga Allah, shi ma yana tuba zuwa ga Allah. Wani lokacin a hadisin ya ce so 70, wani lokacin ya ce sama da so 100. To kaga ina kuma wa'annan cikin wannan kwanuka masu albarka, ina kuma gobe? Domin kaga ita goben tana da falala ƙwarai da gaske. Su a wajen musulmai babu kamar ranar da tafi kowace rana, wunin da ya fi kowane wuni babu kamar wunin gobe. Amma a dararraki gaba ɗaya babu kamar daren Lailatul Qadari. Amma shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata rana sama da ranar da aka Isra'i da Mi'raji da shi. Wannan ranar a wajen shi ita ce rana mafificiya a dukkanin sauran ranakun da ake rayuwa a cikinsu, da jiya da yau da gobe. Jiya ta wuce, yau muna ciki, gobe za ta zo. A haka rayuwar take tafiya. To a duk a cikin waɗannan ranaku gaba ɗaya babu wani wuni mai falala sama da wunin da ya fi ranar Arfa. Sannan kuma a dararraki gaba ɗaya babu kamar daren Lailatul Qadar, kamar yadda Allah ya nuna inna anzalnahu fi lailatin mubaraka tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha a wata aya. To shi yasa kaga cewa goban tana da falala ƙwarai da gaske. Sannan kuma gashi gobe Juma'a, kaga kenan abubuwa guda biyu sun haɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na Juma'a mu yawaita masa salati, sannan kuma mu sadar da zumunci, sannan mu yawaita ayyukan alkhairi da ayyukan da'a zuwa gare shi. To duka wayannan ana da buƙatar gobe mu tashi da niyyar cewa za mu yi su. Tun yanzu mutum ya sa niyya. Idan mutum ya saka niyya, to ya fi samun taimakon Ubangiji. Yankewa kanshi hukunci kawai gobe insha Allah zai wuni cikin ibada. Ibada na ko a kore ko kana tafiya za ka yi, haka Allah ya faɗa. Ko kana tafiya ka dinga ambatan shi, subhanallah, kana tasbihi, kana zikiri, kana tafiya duk za ka yi, kana kwance, kana tsaye, kana wani aiki ma duk za ka yi. Karatun Alkur'ani ne shine aka fi son cewa in za ka yi shi ka zauna a nitse don ka dinga samun tadabburi. Shi ma in ta kama din kana tafiya, in kai aran ma ne ka haddace wasu izan zina ko wasu surori na Alkur'ani, kana tafiya a mashin ko a mota ko a daidaita sahu, sai ka dinga tilawarka. Ka ma duk yana daga cikin abin da ake da buƙata gobe din a yi, wanda kuma wannan ma ya halatta ko da ma a wajen wannan kwanaki ne, ballantana kuma gobe wannan rana mai albarka. To duk abin da ake da buƙata kenan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen ɗabbaka ayyukanmu na gobe. Allah ya karɓa mana abin da muke gabatarwa a cikin wa'annan kwanuka masu albarka. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi addu'ar iyayenmu da kuma sauran musulmai baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.